Mugun Ƙulli, Episode 3, Episode na 3. Lukman ya dube ta a razane, muryarsa tana kyarma. Ban ji ba sosai Hindu, anya ko na ji abin da kika faɗa mun daidai? Sake faɗa mun in ji da Allah. Lukman, abin da ka ji haka yake, babu kuskure ko tuntuɓin harshe. To amma Hindu, me ribar yin hakan? Saboda in gano ni da shi wa zai fi jigatuwa idan ɗayanmu ya rasa ɗaya. Lukman ya soma kaɗa kanshi, ba wannan hanyar ya dace ki auna Jabir ba Hindu, wannan ƙaramin tunani ne, ki sauya wani. Kuma da za ki yarda da ni sai in ce miki ina rantsuwa da girman Allah, Jabir bai taɓa son wani abu a duniya ba irinki. Hindu, na ji matuƙar mamaki da na samu kina kokwanto a kan son da Jabir yake miki. To don Allah na roƙe ki ki bar wannan awon, don ban hango za a auno wani abin kirki ba. Hindu ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, baka fahimce ni ba ne har yanzu Lukman. Ina so ka sani dole ne wata rana zan waye gari babu ni ko shi. Na yi alkawari da zuciyata ko da Jabir ya riga ni mutuwa, to har a busa ƙaho ba zan yi mishi kishiya ba, ma'ana ba zan auri wani ba. To ina son in san shi daga gare shi wani tanadi wa wannan rana. Ni kaɗai na san yadda na ji a lokacin da na tsinci mutuwar Jabir a mafarki. Shi yasa nake son in yi mishi haka ba don na raina ƙaunar shi gare ni ba. Lukman ya yi ajiyar zuciya ya dubi Hindu ya ce, ki yi haƙuri Hindu, Allah ya sani babu irin wannan wasan a tsakaninmu da Jabir, kuma irin wannan abin haɗari ne sosai, don haka ba zan iya ɗaukar alhaki ba, domin ko ɗaukar alhaki ne kuma yaudara ce. Shin Hindu, meye ribar ka yaudari masoyinka? Idan na yi haka duk abin da ya same shi ni ne sanadi. Da ya saurin miƙewa tsaye, fuskata a haɗe alamar motsawar zuciya. Na gode sosai Lukman, na kuma lura da irin ƙaunar da abokinka yake min. Da a ce yana yi min irin ƙaunar da na zata, da baka faɗa min haka ba. To ko a haka na gane in ma Jabir yana so na, to na wasan ya zarta nashi, tunda har ka dube ni ka faɗa min haka. Na gode ƙwarai, ka je abinka. Lukman ya ce, ba haka nake nufi ba Hindu. A haka kake nufi mana. To ki yi haƙuri, yanzu dai so kike in samu Jabir in sanar da shi kin mutu ko? Haka nake so ka yi min, in ka yi min haka ni ka biya ni. To shi kenan, sai dai duk abin da ya biyo baya ba laifina ba ne, laifinki ne. Ya juya da sauri, ya bata sake da baki. Sai ta ji wata faɗuwar gaba mai tsanani. Ta biyo shi da sauri tana kwala mishi kira, sai dai ina ya yi nisa, sai hayakin mashin ɗin shi ta hango, sai wuta yake yi. Bata taɓa zaton za ta damu irin haka ba. Duk abin da ya biyo baya ba laifina ba ne, laifinki ne. Kalaman Lukman ke ta amsa kowa a kunnenta da ƙwaƙwalwarta. Da soma zarya a ɗakinta, hawaye na bin idonta. Me yasa bata natsu ta gane abin da Lukman ɗin ke son nusar da ita ba? Sai ta ɗauki wayarta ta soma kiran Lukman. Waya ta yi ta ƙara amma bai ɗauka ba. Ta yi ta kira amma ya ƙi ɗauka. Ta rasa yadda za ta yi. Shin koko bin Lukman ɗin za ta yi? Da sauri ta zari hijabinta ta zura ta yi gidan su Jabir ɗin. To, can kuma Jabir kiran sallah azahar ya sa hajiyarsa tashin shi daga bacci. Tashi Jabiru ka yi sallah. Ya miƙe yana layi. Ya, har yanzu dai zazzaɓin? Hajiya ta tambaye shi. A hajiya, kaina dai ke ciwo. To je ka dawo sallar sai in baka maganin ciwon kan. Ya yi alwala ya nufi masallacin. Ko da aka idar da sallar sai ya zauna a ƙofar gida yana kallon masu wucewa da dawowa. Can ya tuno da Hindu, ko a wani hali take? Ya lalubo aljihunsa inda ya ji ɗan makullin mashin ɗin shi yana nan. Da sauri ya miƙe zai shiga soro inda mashin ɗin shi yake da nufin sata jiki ya zo ya gano yadda Hindu ta ji da jikinta. Kama a mafarki ya jiyo sallamar Lukman ɗin. Ya juyo suka yi ido huɗu da Lukman, sai ga kamar hawaye ne a idon Lukman ɗin. Da sauri ya juyo ya tari Lukman.
A'a, Lukman, ya na ganka haka shiru-shiru? Ya sharɓe hawayen shi har da majina. Mu zauna Jabir, ko mu shiga ɗakinku, maganar ba ta tsaye ba ce. Da sauri Jabir ya zauna daga inda ya tashi. Sanar da ni Lukman, me yake faruwa? To, da farko dai zan ce maka ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Gaban shi ya tsananta faɗuwa jin kalmar haƙurin da yake jera mishi. Kaga, don Allah Lukman, sanar da ni abin da ke faruwa. To, ka san dai duk mai rai zai mutu ko? Ya gyaɗa kai a ruɗe, eh haka ne. To ka kuma san duk wanda Allah ya ƙaddara kwanan shi da ƙarewa babu tsimi ba dabara ko? Kaga Lukman, fito fili ka faɗa min abin da za ka faɗa min tun zuciyata ba ta buga ba. Waye mutu, waye ya mutu? Jikinsa ya soma kyarma, ya zuba Lukman ido. Shi ma ya zuba mishi nashi idon kafin ya ce mishi, yanzu aka bugo min waya aka sanar da ni Allah ya yi wa Hindu rasuwa. Tamkar wanda yake zaune a kan kunamar da ta sakar mishi harbi haka Jabir ya miƙe a firgice. Ka ce Hindu ta rasu? Hindu tawa? Hindu dai wadda ruhinmu yake sarƙe da juna? Sai soma kaɗa kan shi ya soma fitar da hawaye kafin ya shiga cikin soron ya gangaro da mashin ɗin shi ya tada ya saka giya ya yi gaba da gudu tamkar zai tashi sama. Duk da kiran da Lukman ɗin ke mishi bai ko waiwayo ba. Hankalin Lukman ya yi masifar tashi. Abin da ya guda fa yana gab da faruwa. Yanayin da Jabir ɗin yake komai zai iya faruwa da shi tunda ba a hayyacin shi yake ba. Da sauri ya tashi mashin ɗin shi da nufin ya bi bayan shi don kar wani abu ya same shi. Hindu sai zuba sauri take hankalinta a tashe. Ya tsaya ta ƙaraso idan ta tab da hawaye. Ina yake Lukman, ina yake? Don Allah kar ka sanar da shi, ka bari kar ka sanar da shi. Ai, kin makara Hindu, domin na sanar da shi saƙon da kika ba da a bashi, ya kuma karɓi saƙon a halin rai da rayuwa, yanzu haka shi zan bi, saboda a ruɗe ki bai san abin da zai je ya dawo ba. Dan Allah mu bi shi Lukman tun kafin wani abu ya faru da shi, ta faɗa da muryar kuka. Ya tashi mashin ɗin ya bi hanyar da ya bi, sai dai me a daidai sha tale-tale suka iske cinkoson ababen hawa da suka hango mashin ɗin Jabir ya rabe gida biyu, inda Hindu ta fasa kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Lukman ya faɗa, ta faru ta ƙare kenan. Ya sauka daga kan mashin ɗin ya kutso cikin mutanen da ke ta surutai ya tambayi wani mutum inda mai mashin ɗin wato Jabir yake. Ya ce musu, ayya, ai an yi asibiti da shi, ko ka san shi ne? Ce, eh, abokina ne, in ji Lukman. To yi sauri ka isa Federal Medical Center, can aka nufa da shi. Ya tsaye da keke napep ya ce da Hindu ta koma gida, shi zai je can asibitin. Ta ce, a Lukman waje ba zan iya zama gida ba tare da na ga halin da Jabir yake ciki ba. Na shiga uku, ni ce sanadi, wayo Allah na. Ta yi ta sheƙa kuka. Bisa dole ya saka ta a napep ta yi gida, shi kuma ya nufi asibiti. Da kuka ta shiga gida, Hajiyarsu ta fito daga kicin da sauri don jin kukan Hindu. Ke lafiya? Ta faɗa jikin Hajiyar tana kuka. Kin ga faɗa min abin da ya faru, waye ya mutu? Hajiya, Jabir ya yi haɗari, yana can an kai shi asibiti. Ya subhanallahi. To amma Hindu, ai ba kuka ne mafita ba, addu'a za ki mishi Allah ya ba shi lafiya. Don haka, je ki alwala ki yi sallah, sai ki roƙa mishi sauƙi wurin Allah. Da sauri ta ɗoro alwala ta soma sallah, kuka ko da ɗimuwa bai bar idonta ba. Tana ji babansa ya iso, amma bata samu zarafin isa gare shi ba. Bata ci komai ba ta kwanta, sai dai kwanciyar ma juyi kawai take, babu batun bacci. Asubar farko ta tashi saboda mugayen mafarkan da ta yi ta yi a cikin baccinta. Karfe 7 ta fice zuwa asibitin, inda kai tsaye ta nufi emergency. Ta soma baza ido inda za ta gano Jabir.
Can ƙarshen ɗakin ta hangon Lukman shi da wasu mutane da bata waye su ba. Da sassarfa ta isa gare su, inda ta yi arba da Jabir a kan gadon, kafafun shi duka biyun naɗe da bandeji tun daga tafin ƙwaurin shi har zuwa cinye shi an naɗe su ruf, yayin da idon Jabir ɗin a rufe, mai yiwuwa bacci yake. Ta yi sallama tare da zubawa Jabir ɗin ido kafin ta dubi Lukman. "Ya na ga ƙafafun shi a naɗe, me ya same su?" Lukman ya juyar da kanshi ba tare da ya ce mata komai ba. Ɗaya daga cikin mutanen da ta iske ne ya so mai mata bayani da cewa ya samu matsala ga ƙafafun shi duka, waɗanda ma likitan ya sanar da su cewa sai sa'a ta gaske ƙafafun su koma aiki, idan ko aka gada akwai matsala to za a datse su duka. Sai ta ɗora hannu a kanta tana shirin kurma ihu. Lukman ya ɗaga mata hannu, "A'a, kar ma ki soma, me kike son ki ce ko ki nuna? Ba dai kin damu ba. Ai haka kika so, haka kika tsara. Ban san me yasa Hindu kika zaɓi kashe mutumin da ya zaɓo ki fiye da kowa ba, ban san me yasa kika zaɓi kai shi lahira ba, ko don ya ce yana son ki. Na yi nadama fiye da aƙidaya a kan biye miki da na yi, na yi da na sani mara adadi, saboda na san Allah ba zai ƙyale mu ni da ke ba. Duk wani abu da ya samu Jabir ke ce sanadi, in ma mutuwa ya ba kowa ya kashe shi ba face ke. Don haka Jabir ya yi rashi da duka ƙafafun shi. Ina fata yanzu kin gamsu da so da ƙaunar shi gare ki, ina fatan kuma kin gamsu da ganin shi babu ƙafafu ya zama gurgu." Ta kasa tsinka magana ta Lukman, ta kuma kasa sauke hannuwanta da ke bisa kanta, ta kasa ihun da ta yi niyyar kurmawa ya dakatar da ita. Hawaye ya biyo idon Lukman ba tare da ya share ba, ya ɗora da batun shi. "Rai da rayuwa duka abu ne na Allah, amma ban baiwa Jabir wata rayuwa nan gaba ba, saboda tun jiya bai farko ba, in banda bugun zuciyarsa da ke harbawa to da tuni an fasa kukan mutuwar shi. Allah ne kaɗai ya san a halin da yake ciki. Don haka Hindu, ki koma gida, ki kuma riƙe a ranki muradinki ya cika, in ya so ke sai mu ga irin halin da za ki shiga idan aka zo aka sanar da ke an sadar da Jabir a kushewar shi. Shin za ki bi shi can ko za ki sake sabon masoyi? Idan ko har kika ɗore da numfashi, to kin cancanci a naɗa ki sarautar mayaudariya a duniya." Ta dubi Lukman idan tana tsayar da hawaye saboda ɗacin da batun shi mata a makoshi da zuciya, sai dai ta kasa cewa da shi ko uffan. "Da a ce kin ji abin da na faɗa miki tun farko, da hakan bata faru ba. Da a ce kin auna abin da kika so yi a mizanin hankali, da baki yi shi ba. Da a ce kin ɗauki shawarar da na baki, da baki tsoma mu a shiga uku ba. Don haka baki da abin da za ki faɗa ko ki kare kanki. Baƙin ciki na ɗaya ta yadda kika zurmo ni har na yi abin da ba zan yafe wa kaina ba, bare wani Jabir ya yafe mu. Wallahi ba zan taɓa yafe wa kaina ba, bare in yafe miki. A duk sanda zan tuno da Jabir sai na kalle ki a matsayin 'yar ta'adda ko 'yar fashi da makami a soyayya. Don haka ki ja sawayenki ki koma gida. Idan ba haka ba ko to zan fasa kwai akan ke ce sanadin abin da ya samu Jabir ga dangin shi, ki gani idan za su ƙyale ki. Bakinta ta rufe, harshen ta mata nauyi, ta kasa cewa da shi wani abu, sai kaɗa kai kurin take tamkar ƙadangarwa, idonta sai fitar da hawaye yake. Ta yi tsalle ɗayan da ya kai ta rijiya, amma gashi ta haife da dubu ba ta fito ba. Me yasa ta ɗauki shawarar Rahinatu? Me yasa ta kasa hango abin da zai je ya dawo? Me yasa ta kasa karɓar uzurin Lukman a lokacin da yake nusar da ita gujewa hakan? Me yasa? Me yasa? Suna a haka likitan ya shigo, inda ya buƙaci da su fito waje zai duba shi. Suka fito, inda suka koma bakin taga, tana kallon yadda likitan ke ɗaga ƙafar yana motsa ta tare da jin yadda zuciyar shi ke bugawa. Sai da likitan ya gama auna shi kafin ya buƙaci Lukman da ya same shi a ofis ɗin shi. Da sauri ta bi bayansu har ofishin likitan. Ya dube su yana nazartar su kafin ya soma magana.
A gaskiya mun yi iyakar ƙoƙarinmu don ganin ba a kai ga raba shi da ƙafafun shi ba, to amma abin ya gagara. Don haka ku yi haƙuri, ya zama dole a datse mashi ƙafafu matuƙar ana son ya samu lafiya. Mun so a ce ba a yanke ƙafafun duka ba, sai muka gane matuƙar aka ce a bar guda, to da akwai matsala, domin ko duka ƙafafun ba za su moru ba. Don haka ku yi haƙuri, yankewar ita ce maslaha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Lukman ya faɗa tare da dafe kai. Yanzu likita, babu wani ƙoƙari da za a yi don ganin an bar shi koda da ƙafa ɗaya ne? Eh, mun so mu yi hakan, amma ba zai yiwu ba. Haka ku yi haƙuri, rayuwa da mutuwa duka abu ne na Ubangiji. Yana daga cikin imani yin imani da yadda da ƙaddara ta alheri ko akasinta. Ba rashin ƙafafu ne ƙarshen rayuwa ba, matuƙar yana da ƙarfin zuciya to babu abin da zai fasa. Na sani ba ƙaramin matsala ba ce a ce mutumin da ya saba zuwa ko'ina da ƙafar shi a ce an waye gari ya rasa. To amma ita ƙaddara ta fi ƙarfin kowa da komai, kar ma ku karya mashi zuciya akan rashin ƙafar shi. Ku ƙarfafa mishi gwiwar yana da damar da zai yi komai kamar da, duk yadda kake in wani ya fi ka to kai kuma ka fi wani. Haka ne likita, to Allah ya sa hakan ya zama silar shiga shi aljanna. Allah ya sa hakan ya zama kankarar zunuban shi. Allahumma amin, cewar likita.